A baya-bayan nan dai da hare-haren 'yan bindiga ya ƙara tsananta a arewacin Najeriya, kwatsam sai ga wata ƙungiyar ta'addanci ta kunno kai a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin ƙasar, inda take yin da'awar addini tare da tilastawa mata saka hijabi da kuma tsayar da gemu da ɗangale wando ga mazaje. Sai dai a yunƙurin hedikwatar tsaron Najeriya na murƙushe ta'addanci, jiragen sojin Najeriya sun yi lugudan wuta tare da halaka mayaƙan ƙasar waje da aka fi sani da Lakurawa a yayin da suke shirin kaiwa fararen hula hari. Mayaƙan na Lakurawa sun gamu da ajalinsu ne a yankin Zangeku na jihar Zamfara da ke iyaka da jihar Kebbi. Kazalika, wasu 'yan bindiga daga gungun ɗan ta'addan nan Ado Aleru sun mutu a yayin lugudan wuta da jiragen sojoji suka yi wa sansanoninsu. Kakakin rundunar sojin saman Najeriya, Air Commodore Olusola Akinboyewa, ya ce 'yan bindiga da Lakurawa sun gamu da ajalinsu ne bayan rundunar ta samu sahihan bayanai kafin ta ƙaddamar da hare-hare kan maɓoyarsu. Hafsan sojin ƙasan ya ƙara da cewa Ado Aleru da yaransa sun sha lugudan wuta ne a tsaunukan tsaunin Asola da ke ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Ya bayyana cewa mutane da dama da aka yi garkuwa da su sun samu tserewa daga sansanonin 'yan bindigar a yayin harin jiragen sojin zuwa jihar Kebbi. Air Commodore ya ce harin ya ragargaza babban rumbun makaman Ado Aleru da yaransa, lamarin da ya girgiza su matuƙa. A baya-bayan nan dai mayaƙan ƙasashen waje da aka fi sani da Lakurawa sun addabi yankin Sokoto da Kebbi, inda suka hallaka mutane da dama. Aminiya ta ruwaito yadda wasu mayaƙan da ake zargin Lakurawa ne suka hallaka mutum 17 tare da jikkata wasu da dama bayan sace dabbobi a garin Mera da ke ƙaramar hukumar Augie a jihar Kebbi. Al'ummomin yankin jihar Sokoto sun koka da cewa mayaƙan na Lakurawa sun yi musu kaka gida, inda suke aiwatar da tsauraran dokokin Musulunci. Sun kuma bayyana cewa Lakurawa na karɓar zakka a hannunsu da ƙarfin tsiya, kuma suna yaudarar matasan yankin da kuɗi domin shiga aƙidarsu. Haka kuma sun yi zargin cewa mayaƙan ne suka kai yawancin muggan hare-haren da aka kai wa jami'an tsaro a baya-bayan nan. Hasali ma ba sa ga maciji da juna da jami'an gwamnati, kuma suna tsaurara binciken baƙi da mutanen yankin da suka dawo. Bayan nan ne hedikwatar tsaron Najeriya ta tabbatar da shigowar mayaƙan a Najeriya, waɗanda ta ce tana yin duk mai yiwuwa domin murƙushe su.